الصالحين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. من المعلوم أيها الإخوة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد علمنا بعض الأذكار نقرأها في الصباح والمساء وبعد صلاة المفروضة وعند النوم، وقال فيما اتفق عليه: إذا أمرتكم بشيء فأتوا منه ما استطعتم. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna roƙonsa ya kare mu daga sharrin kayukanmu. Hakika duk wanda ya bi shiriya ta tsira, ta farki na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tsira ya shirya, wanda ya kauce masa kuma ya ɓata. Muna shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzo ne na Allah. Allah ya aiko shi da addinin gaskiya domin ya isar da shi zuwa gare mu. Ya uwa, Ubangiji Madaukakin Sarki yake cewa: ya ku mutane, ku ji tsoron Allah hakikanin jin tsoronsa, kar ku yadda mutuwa ta zo muku face sai kuna musulmai, face sai kuna masu imani da Ubangiji subhanahu wata'ala. Duk rintsi, duk yanda za a je a dawo, ya uwa, kar mu bari wani abu ya zo ya taɓa mana imaninmu. Mu yi ƙoƙari har ranar da za mu mutu ya zama imaninmu na nan tattare da mu, kan mu yaƙi duk abin da zai zama barazana ga imaninmu. Duk abin da zai taɓa imaninmu, ya taɓa aƙidarmu, wajibi ne mu yaƙe shi kai da ƙafa. Domin idan mutum ya je gurin Allah ba imani, ya je gurin Allah ba aƙida, ya ‘yan uwa, wuta zai shiga. Ko da kwana sallah yake, kullum azumi yake, ko da kullun sadaka yake, wallahi idan ya je gurin Allah ba imani ba aƙida, Allah ba zai karɓi wannan aikin ba, aikin zai zama ɓatacce. Ya ‘yan uwa, Ubangiji yake cewa: ya ku mutane, ku ji tsoron Allah wanda ya halicce mu daga rai guda ɗaya, ya zuba halittun duniya gaba ɗaya ƙarƙashin wannan halittu da ya yi guda biyu, maza da mata. Mu ji tsoron Allah da muke roƙo don shi, muke yin magiya don shi. Hakika shi wannan Ubangiji namu mai kiyayewa ne gare mu. Duk abin da muke aikatawa ana rekod, ana rubutawa, za kuma a saka mana da irin aikin da muka aikata. Ya uwa, Ubangiji ya faɗa wata ayar cewa: ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ku faɗi zance na gaskiya, shine ƙaulan sadida. Duk abin da za ka yi, duk abin da za a ƙulla da kai, ya zama gaskiya ce za ta fito daga cikin bakinka. Zance na gaskiya shine wanda ya dace da faɗin Allah, ya dace da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya dace da labari na waƙe in abin da kake da tabbacin ya faru tattare da kai, ba tare da canjawa ko juyawa ko wani taharifi ko makamancin haka ba. Allah ya ce idan mun yi haka, mun riƙe gaskiya, to lalle Allah zai gyara ayyukanmu, zai gafarta mana zunubanmu. Mu sani duk wanda ya bi Allah, ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hakika ya rabauta, rabauta wacce ba ta da kama. Ya uwa, mu sani mafi gaskiyar zance Alkur'ani mai girma, sannan mafi kairin shiriya ita ce shiriyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafi sharrin ayyuka su ne wanda aka farar da su bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya. Waɗannan su ake kira bid'a. Duk wata bid'a ɓata ce, ita bid'ar ɓata ce, mai yin taɓatacce ne. Allah ya raba mu da bid'a, ya kare mu. Sannan duk wani ɓata yana wuta. Allah madaukakin sarki ya tsare mu gabarin wuta, ya kare mu gabarin shiga wuta. Ya ƴan uwa, mu sani cewa ambatan Allah yana jawo bawa yardar Allah. Ma'ana kana ambatan Allah a tsarin da musulunci ya sanya, to wannan yakan sa Allah ya yarda da kai. In Allah ya yarda da kai kuma, me kake jira a duniya? Ba wani abu da kake saurare bayan ka sami yarda ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Ya ƴan uwa, ambatan Allah yana cire damuwa daga cikin zuciya, ya sanya zuciyar ta cika da farin ciki da yalwa, dalilin cewa wannan mai zuciyar yana ambatan Allah subhanahu wata'ala. Ya ƴan uwa, mu sani cewa ambatan Allah a halin yalwa, kana lafiya lau, kana da kuɗi, kana da arziki, sai kuma harshenka ya zama cikin ambatan Allah, to wannan alama ce ta cewa in ka shiga kunci, ka shiga wahala, ka shiga tashin hankali, ba za ka mance ambatan Allah ba.
Idan ka ambace shi a halin yalwa, lokacin da kake ga komai masha Allah, to ina kuma lokacin da kake cikin halin kaka na kayi, ina lokacin da kake cikin kaza, za a ga ba abin da zai bijiro maka face sai zikiri, face sai ambatan Allah subhanahu wataala. Yayin uwa, mu sani abin da ake kira azkar shine ambatan Allah yana da wasu asrar wanda da yawa mukan gafala gabarin duba da waɗannan asrar da yake da shi, sai ga harshenmu mun bar shi ba a ambatan Allah, ba a yin zikiri, ba a yin kaza. Shikenan, shi kuma rashin zikiri na jawo kekashewar zuciya, sai ga zuciya ta kekashe, an sauka daga layi, an tafi wani guri na daban. Daga cikin asrar na azkar cewa Ubangiji ya ce duk wanda yake ambato na, ni ma zan ambace shi. Kana nan duniya kana subhanallah, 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 Ubangiji zai sanar da kai a sama cikin mala'iku, ce bawa na wane yana cikin masu ambato na, na yadda da shi. Shi ne ambatan da Allah zai maka, ba wai zikiri Allah zai kira sunanka yana yi ba. A'a, a sama za a yi shelar sunanka, a ce mun yadda da wani, mala'iku ku yadda da shi. A sauka duniya a ce kowa ya yadda da shi. Shine faɗin Allah da yake cewa fazkuruni azkurkum, ku roƙe ni zan ku ambace ni, afwan, zan ambace ku. Ku ambace ni a duniya, ni kuma sai in ambace ku a sama. Allah ya ce washkuruli wala takfurun, ku gode mini kada ku rinka kafirce wa ni'imata. Ashe kenan ambatan Allah godiya ne ga Allah. Allah ya baka harshe, ya baka baki, sai harshen ka ya rinka subhanallah, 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 kamar kana gode wa Allah. Wani bebe ne, wani kurma ne, wani ciwo ne a bakinsa, ba zai iya ambatan Allah ba. Wani yana can kwance, an sa masa wata allura, an gusar da shi, ana masa operation, ana kaza, duk ba zai iya ambatan Allah ba. Wani ma ya mutu, an karɓe shi, an sa shi a cikin kabari. Kai kuma ga ka a zaune a duniya, godiyar da za ka yi wa Allah ta wannan ni'ima da ya baka ta harshe, sai ka ce ambatansa da shi, ce subhanallah, astaghfirullah, kana salati wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran azkar wanda suka tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ƴan uwa, har yau yana daga cikin matsayi da asrar na wannan ambato na Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya tabbata a cikin hadisin Abi Sa'id al-Khudri wanda ya rawaito, yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ba a taɓa samun wasu mutane ba su zauna a wani guri, masallaci ko makaranta ko a cikin falanka, suna ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, face sai sun samu abubuwa kamar haka. Abu na farko, Allah ya ce mala'iku za su zo su kewaye gurin, ba wani aljani da ya isa ya shigo wannan da'ira. Inda muke a masallacin nan muna ambatan Allah, to Ubangiji ya turo mala'iku sun yi wa masallacin kuri, saboda wannan aikin da muke gabo digan nan daga Allah ya turo masu ba da kariya ga wanda suke cikin ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa aka ce in kana masallaci, kana makaranta, kamar kana dausayin aljanna ne. Na biyu yake cewa rahama Allah za ta lulluɓe gurin. Muna sa ran gaba ɗaya a gurin nan Allah ya sa rahamarsa ta lulluɓe mu. Duk wanda Allah ya taimake shi ya mutu yanzu ya tafi aljanna, haka muke sa ran insha Allah. Shi yasa sai ga mutum ya fito sallah asuba da wuri, ya buɗe Qur'ani yana karatu, an zo an tarar da gawarsa. Kaga wannan alama ce ta cewa ya samu rahamar Allah, dan ya mutu ne a cikin rahamar Allah subhanahu wataala. Za ga irin wannan tana faruwa. Limamin da ya mutu sallar juma'a, ya yi raka'a farko, raka'a ta biyu, shikenan sai wani ne ya karasa sallar, shi kuma aka gama aka yi wanka, aka ainihin kai shi makabarta. Kaga alama ce ta cewa ya samu rahamar Allah subhanahu wataala. Saboda haka Allah ya ce rahama za ta sauka a gurin. Na uku shine wa nazalat alaihimus sakina, nutsuwa za ta sauka a gurin. Wato ku duba hikima ta shari'a, idan waɗancan abubuwan sun yi girma ba ka ganin su, ai wannan na ukun gashi nan za ka gan shi zahiri, shi zai tabbatar maka da cewa za a samu raguwar. Mu duba mu ga yadda muke zaune a cikin masallacin nan, ba hayaniya, ba kace kace, ba wani ka dame ni, ba kowa, shiru, quiet. Wannan ita ce sakinar da Ubangiji subhanahu wataala ya alƙawarin zai saukar a duk inda ake ambatansa. Saboda haka ya ƴan uwa, wannan alƙawarin Allah ne, gashi ƙaramin misali mun gani a kanmu, Ubangiji ya saukar mana da wannan. Na uku, a na huɗu, Na ƙarshe daga cikin abubuwan da Allah maɗaukacin sarki zai yi musu, Allah zai ambace su, a rubuta sunansu, a ambaci shelar sonsu a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Yayin uwa, mun sani cikin hadisi ingantacce, ranar Juma'a Allah yana turo mala'iku, za su zo su tsaya a ƙofar masallaci da littafinsu da biransu. Da ka zo za su hango ka, wane ya shigo, za su rubuta sunanka na ɗaya, na biyu ma a rubuta, na uku ma a rubuta. Liman yana shigowa, yana hawa kan mambari, sai mala'iku su rufe littafi, su ce su ma sauraron kuɗi ba za su koma yanzu, ba za su ci gaba da rubuta sunan mutane ba. Saboda haka duk wanda Ubangiji maɗaukacin sarki ya masa baiwa ya zo masallaci a daidai wannan lokacin da ba a fara kuɗi ba, an ɗauki sunansa an tafi da shi zuwa sama. Ka san ko duk wanda Allah ya turo a karɓi sunansa a kai gurin Allah, ka san ba ƙaramin alkhairi ba ne, ba ƙaramin rahama ba ce da daraja wacce zai samu a gurin Ubangiji maɗaukacin sarki. Saboda haka yana da kyau lalle mu rinka ƙoƙarin zuwa masallaci da wuri. Mun zo kuma mu rinka zama muna ta karatun Qur'ani ko muna ambatan Allah subhanahu wataala. Ya ƴan uwa, shi wannan azkar aiki ne mai sauƙi, ladansa kuma mai yawa, ba wahala. Mutum ya ce subhanallah, ba wata wahala da zai sha. Kana tuƙi, kana driving, za ka iya faɗa. Kana zaune a ofis, za ka iya faɗa. Kana falonka, za ka iya faɗa. Kana kan hanya, za ka iya, kana tafiya kana subhanallah, subhanallah, ba wata wahala a jiki. Inda za ka yi subhanallahi 100, wani ya zo bai yi ba, ba za a gane cewa kai ka sha wahala shi bai sha wahala ba. Haka aiki ne mai sauƙi ya 'yan uwa, amma fa ladan sai Ubangiji ya girmama shi, Allah ya sa ladan ya zama mai yawa. Wata rana wani sahabi yake cewa muna zaune a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa yanzu ba zai birge ɗayan ku ba a ce kullun yana sama wa kansa lada 1000? Ce kullun za a rubuta maka lada 1000. Sai sahabbai suka ji kwaɗayin abin, suka ji suna ƙauna, suka ce ya Rasulallah, yaya mutum zai iya samu wannan lada 1000 ɗin? Ta wace hanya za a bi a same shi? Annabi ya ce kaɗai ka ce subhanallahi wa bihamdihi sau 100. In ka faɗi wannan za a rubuta maka lada 1000 ko a kankare maka zunubi 1000. Mu duba mu ga 'ya'yan uwa yanda shedan yake mantar da mu ambatan Allah. Ga lada, ga ɓargo, kana ji, amma sai shedan ya mantar da kai, sai ka wuni baka karanta subhanallahi wa bihamdihi sau 10 ba. Kaga an yi asara, ka yi asarar lokacin ka ya tafi sudan baka ambaci Allah subhanahu wa ta'ala ba. Saboda haka ya ƴan uwa, duk wanda yake so, ba wani abu ba ne, ba sai ka sai form ba, ba sai ka nemi certificate ko kaza ba, a'a, harshe ne kawai, tare da ikilasi, tare da yi dan Allah, ka karanta sau 100 kana mai girmama Allah, kana mai hararo girman Allah subhanahu wa ta'ala, sai ka samu wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum ya zikiri da subhanallah yana daga cikin zikiri mafi nauyi a gurin Allah, ma'ana mafi nauyin lada. Shine abin da Annabi ya faɗa a cikin hadisi, yake cewa kalmomi guda biyu suna da sauƙi a kan harshe, kuma suna Allah yana son su, sannan kuma suna da nauyi a kan mizani. Shine ya ce subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi. Waɗannan kalmomin suna da nauyi akan mizani. Guda ɗaya in aka ɗora maka ita akan mizaninka sai ta rinjayi mizaninka na munanan ayyuka. To ina ga a ce kayi kayi kayi, Ubangiji subhanahu wataala ya karɓa, ya kake gani? Ya tabbata cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake nuna mana cewa lalle daga cikin asrar na zikiri yana kankare zunufin bawa. Mutum ya koma gurin Allah babu zunufi ko ɗaya tattare da shi. Shine faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa man qala subhanallahi wa bihamdihi fil yawmi mi'ata marra, duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi sau 100 a wuni ɗaya, an gafarta masa zunufansa, ko da zunufin nan ya kai kwatankwacin kumfar teku, Allah ya yafe masa wannan zunufin.
Yanzu ba ma so ya uwa a ce gashi Allah ya kankare mana zunufanmu ba, kana rayuwa tsaf ba ka da wani ragowar daure ko dauɗa ta zunufi tattare da kai, sai ka ce subhanallahi wa bihamdihi sau 100, shikenan ka rabu da ainihin zunufi, ka wofanta ga barin duk wata dauɗa ta ainihin laifi. Allah madaukacin sarki ya ba mu ikon ainihin aikatawa. Yayan uwa, daga cikin asrar na ambatan Allah, ambatan Allah na iya jawo karɓar addu'ar bawa. Duk wanda ya fika ambatan Allah, addu'arsa za ta fita ka karɓuwa. Ya tabbata cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Ubada bin Samit ya rawaito, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk wanda ya kwanta bacci, kana farkawa daga baccin nan sai ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillah wala quwwata illa billah. A ce kana farkawa daga bacci baka faɗi komai ba, wannan shine abin da ka fara faɗa. Duk wanda yayi wannan, in ya ce Allahumma gafirli, ma'ana Allah ka gafarta mini, an karɓa, an gafarta masa. In ya ɗaga hannu ya roƙi wata addu'a a cikin buƙatu na duniya, Ubangiji ya amsa, ya biya masa buƙatarsa. Idan ya yi alwala, ya yi sallah raka'a biyu ko uku ko huɗu ko ɗaya, Allah ya karɓa masa wannan sallar. Ya yi uwa, me ya ja masa wannan? Kaɗai saboda ya faɗi la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, wa la haula wa la quwwata illa billah. Faɗin wannan shi ya ja masa samun wannan. Me yasa muke mantar da kanmu za mu farka da daddare, amma ba za mu rinka kawo ire-iren waɗannan ba domin mu samu mu ma mu roƙa Allah madaukakin sarki ya karɓa mana? Yayin uwa, ba inda za a samu wannan sai an koma cikin ambatan Allah subhanahu wata'ala, sai an koma cikin zikiri. Annabi ya faɗa cikin hadisi ingantacce yake cewa ɗan adam bai taɓa yin wani aiki ba wanda ya fi kaiwa makura wajen tsamo shi gabarin azabar kabari sama da ambatan Allah subhanahu wata'ala. Duk wanda yake ambatan Allah, Ubangiji zai tsame shi gabarin, zai kiyaye shi gabarin azabar kabari, zai kiyaye shi gabarin ainihin azaba ta ranar tashin alkiyama. Akwai hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake faɗan bambanci tsakanin mai ambatan Allah da wanda baya ambatan Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, misalin muminin da yake ambatan Allah da muminin da baya ambatan Allah kamar misalin matacce ne da rayayye. Kaga bambancin ai ba zai kirgu ba, bu'udal mashariqai, bambanci ne wanda ya kai girman tsakanin gabas da yamma. To wannan shine bambancin. Wannan mumini ne baya ambatan Allah, wannan mumini ne yana ambatan Allah. Saboda haka ya ƴan uwa, wajibi ne mu tsaya mu ɗora kanmu akan ambatan Allah, mu ɗora zuciyarmu akan askar. Duk yanda kake zama ka saba, wallahi idan ka saba yin askar, ko mutuwa ta zo maka zaka ji ambatan Allah ne zai zo maka. Ko tashin hankali ka shiga zaka ji ambatan Allah ne zai zo maka. Amma in mutum bai iya ba, sai dai ka ji yayi ihu, ko ka ji ya ɗura ashar, ya ce ɗan kaza kazan kaza zai mana kaza, saboda abin da ya saba a bakinsa kenan. Amma ambatan Allah ne za subhanallah, Allahu akbar, shine ko duk tashin hankalin da mutum ya shiga, shine abin da ainihin zaka ji yana zuwa masa. Muna roƙon Allah ya sanya mu cikin masu ambatansa. Idan mun roƙe shi kuma muna roƙon mun ambace shi, afwan, Allah madaukacin sarki ya ainihin amsa mana. Ya ƴan uwa, mu sani cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koya mana waɗannan azkar a gurare daban-daban, a mauƙifi daban-daban. Daga cikinsu akwai waɗanda suke mutlaq, akwai wanda suke muƙayyad. Zikirin da yake mutlaq shine wanda ba shi da adadi, kamar subhanallah, zaka iya yi duk iya inda kaga dama. Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, kai tai duk iyayen da kaga dama, ba ma sai ka tsaya ƙirga ba malam. Ballantana a ce sai ka nemi wani carbi mai 1000 ko mai 10,000, kai ta yin abin ka, ba ruwanka da wani carbi. Ina fata an gane. Haka akwai astaghfirullah wa atubu ilai, wannan azkar ne ba shi da iyaka, kai ta yi yanda kaga dama. An ce a zama ɗaya sai a ƙirga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama istighfari 70 ko 100. Ina fata an gane. Haka akwai salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman irin wannan rana ta Juma'a, daidai yanda kai daidai ladanka.
Amma fa duk ɗaya Allah zai maka 10. Duk salatin ka ɗaya Allah ya siye shi ya baka guda 10. Haka yana da kyau mu rinka yawaita irin waɗannan azkar. Yayin uwa, akwai karatun Alƙur'ani, nau'i ne shi ma na azkar, ba iyaka. In ka ga dama kullun sauƙi, ko kai izu 20 ko 30, daidai yadda lokaci ya baka ainihin dama. Haka yana da kyau mu riƙe su. Wannan su ne azkar wanda suke mutlaq. Akwai muƙayyad. Bayan sallar farilla aka ce mu karanta subhanallah walhamdulillah wallahu akbar 33, sai mu cika la ilaha illallahu da cikon na 100. A daidai wannan lokacin ka zo ka ce ai subhanallahi tana da falala, mu dubu dubu za mu rinka yi, baka da lada. Allah ba zai karɓa ba saboda ba kai yanda aka ce kai ba. Usman bin Fodi ya faɗa a cikin wani littafinsa Wasiƙa Ikiwaniya, wani bawan Allah ya zo duk bayan sallah ɗari ɗari yake yi, subhanallahi 100, walhamdulillahi 100, wallahu akbar 100. Da Ubangiji ya nuface shi da shiriya, sai mafarki an tashi kiyama, ana ta raba ladan subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar, duk wanda ya karɓa ya je ya dora mizani ya hai. A mutane suna ta zuwa suna karɓa, ba a kira sunansa ba, ya ja gefe ya ce a wannan ƙananan ake yi da su, su masu ɗari ɗari yana gefe yana jira a gama a kirawo su. Bayan mala'ika ya gama rabar da ladan salati, ya matsa gurin mala'ika yake cewa ba a bashi nasa ba. Mala'ika ya ce ba ka da komai a gurina. Ya ce to me isa ka ba waɗancan da suka tafi? Ya ce saboda sun yi subhanallahi walhamdulillah wallahu akbar 33 uku bayan sallah. Ya ce to ni ɗari ɗari na yi. Ya ce ba ka yi yanda aka umarce ka ba, ba ka da lada a gurina. Yana farkawa sai Ubangiji ya taimake shi ya dawo kan daidai, ya dawo kan yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi. Kun ga wannan zikiri ne muƙayyadi. Wajibi idan za ka yi, ka yi shi daidai bakin gwargwado. Sannan hatta a cikin azkarul mutlaq bai halatta ba wani ya zo ya yi maka adadi. A idan da sallah ya ce ka karanta qul huwallahu kafa uku, ya yi mata adadi, wa ya ce, wa ya sa shi, wa ya ce wannan adadin? Bal ma bata daga cikin azkar na bayan sallah, don shi ma muƙayyadi ne. Akwai sanannun zikiri da annabi ya ce in dai ka idar da sallar farilla su za ka karanta. Duk wanda ya wani karanta wani zikiri ba su ba yayi bid'a, ba za a karɓa masa ba, wallahi alazim. Ce inna anzalnahu kafa uku, salata annabi 10, kuliya da inna kaza kaza da kaza, wallahi ba lada. Ba wani kuma ba zikirin ne ba kyau ba, ba kaza din ne ba, a'a kawai ba kai irin na annabi ba. Annabi ba haka yayi ba, kai ma sai kai irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan Ubangiji subhanahu wataala ya karɓa maka. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kamantawa. Sannan ya ƴan uwa, daga cikin azkar muƙayyada wanda annabi ya sa mana lokaci akwai azkaris saba. Mutum yana tashi da safe ana so ya karanta su har izuwa ƙarshen su. In ka duba ga littafi na azkar ƙarami ana ta yawo da shi pocket, a ajihu za ka iya sanyawa, kana tafiya kana yin abinka. Akwai na yamma, in yamma ta yi ka karanta na yamma. Duk wanda ya karanta na safe har yamma ba abin da ya sai cutar da shi. Dan kasuwa ne kai kake jin tsoron kana tare da 'yan tsubbu, kana tare da marasa tsoron Allah, kana tare da kaza, karanta da safe ka gama da su. Dan siyasa ne kai kana jin tsoron wani zai jefe ka, wani zai tafi gumboka, kai baka zuwa, karanta da safe ka gama da shi. Kana karantawa da yamma wallahi azim ka gama da shi. Falaki da nasu maganin 'yan tsurku. To amma da yawa sai ga yau mun ɗauki wannan abun wai ya zama aiki. Kawai kai gara ka je gurin boka ya ce ka kawo idon kuciya, ka kawo idon mikiya, ka kawo kaza, ka kawo jinin yaro, ka kawo kaza, za a yi wani aiki, shikenan kai an ɗaure ka, irin wannan shi kake so. Ka gama, ka more a duniya, ka tafi gurin Allah subhanahu wataala ka shiga uku ka lalace. Zaka wajibi ne ya ƴan uwa mu dawo karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi zaka ji azkar din wasu gwalagwalan addu'o'i da gwalagwalan kalmomi daga gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana kunama ta harbi sahabi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, me isa ɗayan ku in ya tashi da safe ba zai rinka cewa a'udhu bi kalmatillahi tammati min sharri ma khalaq ba sau uku? Shikenan har kunama bata isa ta harbe ka ba. Ka roki Allah ya kare ka ga barin sharrinta. Amma sai ku ga mun ƙi ya ƴan uwa. Akwai azkar na kwanciya bacci.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana su, suna nan a rubuce a cikin littattafai, malamai suna koyawa. In ka zo shimfiɗar ka karanta su malam, ka ji daɗin bacci, bacci da munshari mai daɗi, a kirawo sallah ka tashi a sake ka amsa kiran Allah subhanahu wataala. Amma wani ya wuni saɓan Allah, ya wuni danne-danne da kallon batsa a waya, da daddare kuma ya zo ya ƙara buɗe data, bacci ya ɗauke shi a haka, ya zai iya tashi ya sallah asuba? Ta yaya? Ba za ka iya ba wallahi azim. Tashin ka ma shine abin mamaki, rashin tashin ka shine abin da aka fi zato. Allah ya ba mu ikon gyarawa, Allah ya sa mu dace. Saboda haka in ka zo shimfiɗa, fara karanta azkar da annabi ya ce in an zo bacci a karanta, daga nan sai ka nemi bacci ya ɗauke ka. Akwai na hawa abin hawa, mutum zai hau mota ko keke ko jaki ko doki, karanta abin da annabi ya ce ka karanta, sai ka hau lafiya, sai ka sauka lafiya. Kana subhanallazi sakkara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin. Muna kana gode wa ubangijin da ya hore maka tasarrufin babur ko mota ko jirgi ko kaza, kaga gaba ɗaya ka ce ni ba ni da iko, ba ni da dama, wannan abin da nake Allah ne ba ni dama. Ya Ubangiji zai kasa kare ka ya ƴan uwa? Amma sai ya ga mutum ya zo, ko yaya aka samu matsala sai ya ce ai kaza, ai da ba dan Allah ya sa na ƙware ba, da ba dan kaza ba, da yanzu mun kifi. Kaga gaba ɗaya ya manta da Allah, ya manta da kaza. Wani bawan Allah ya zo ya ta kikikaka yana ta fama, da kyar aka samu da addu'a mota ta tsaya. Wai sai ya ce ai duk abin nan da ake kafata tana kan birki. Kaga shi yanzu ba da Allah ya dogara ba, ba da kaza ya dogara ba, kawai shi yana za mu cewa ai yanzu dama shi kafar ta, domin yasa da kafar ka take kan birkin ba ta tsina na wani abu ba, motar ta ta tambau tambau. Duk abin da za mu yi mu koma ga Allah ya ƴan uwa, mu mai da al'amari ga Ubangiji subhanahu wataala. Allah ba mu da iko, ba mu da dama, kai ne mai iko, kai ne mai dama, Allah ka kiyaye mu, Allah ka taimaka mana. Haka haka. To irin waɗannan azkar ya ƴan uwa, duba da lokaci suna da yawa, wajibi mu kiyaye su, mu rinka yin su a duk lokacin da ya kamata. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce duk matar da ta zo ɗora abinci ta ce bismillahi, ta ɗora tukunya akan wuta, sai Ubangiji ya sa albarka a cikin wannan abinci. Duk matar da ta zo raba abinci ta buɗe tukunya ta sa ludayi ta ce bismillahi ta ɗiba, sai Allah ya sa albarka a cikin wannan abinci. Sai ya ga abincin gidanka kullum kamar sebin ake, abinci yana ta albarka, yana ta kaza, ba wani abu ba ne ambatan Allah. Sannan bari in gaya muku ba iya albarka ba, akwai lokacin da raji ana ruƙuya aka kawo abinci, ka san idan aljani yana jikin mutum za ga yana da cin masifa. Sai aka kawo wani abinci aka ce to ga abinci ka zo ka ci, sai shi aljanin ya ce ba zai ci wannan abincin ba. Me isa? Ya ce an yi bismillah lokacin dafa shi, saboda haka ba zai ci ba. Ka ko kai yanzu zaka ci abinci ka ce bismillahi, shedan ba zai zo ya share kaya ta ya kai cinye ba. Amma ka zo kana ta kai lauma, kana ta kaza, ido a rufe malam, ba bismillah ba kaza, ka share abinci kuma shiru, saboda shedan ya zo yayi ciyayya, ya taya ka, yayi kaza da sauran. Haka yana da kyau ya uwa mu kiyaye ire-iren waɗannan azkar. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kamantawa. Muna roƙon Allah ya gafarta ƴan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya. Allah ya sanya kabarin su ya zama dausayi daga dausayin gidan aljanna. Marasa lafiyan mu muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba su lafiya. Mata masu juna biyu Allah ya raba su da abin da suke tattare da shi lafiya, ya musu kuma albarka cikin abin da suka haifa. Allah ya ba mu arziki da wadata a cikin gidajenmu. Allah madaukakin sarki ya zaunar da mu lafiya a ƙasar mu da gidajenmu da rayuwarmu baki ɗaya. Shugabanninmu Allah ya riko da hannunsu akan duk abin da zai zama maslaha gare mu. Duk abin da yake ba maslahan mu ba ne Allah ka sani, Allah ka hana su, Allah kar ka ba su dama su yi. Yan uwanmu da aka kakkama suke cikin jeji, Allah muna roƙon ka kwato mana su, Allah ka fito mana da su, Allah ka kuɓutar da su daga hannun waɗannan azzalumai. Har yau ya ƴan uwa ana buƙatar addu'a. Wannan bayan Allah da aka kama, bayan sun riƙe wancan, yanzu suna jiran a ƙara tura musu wani su ƙara riƙewa. To mu gaya Ubangiji subhanahu wataala, Allah ya sani kuma yana sane. Allah ya kwato mana ƴan uwanmu, Allah ya ba su haƙurin zama, ya kuma sa abin ya zama kafara gare su. Qumu ila salatukum yarhamukumullah.